Wato Zara, akwai wani abu da nake so da ke, ya kamata ce kuma kin fahimce shi. Ya kamata ce ki riƙe mana sirrinmu, kada asirin mai tonu. Kar ki sake ki je ki wani abin da zaki jawo mana abin kunya yanzu.
Abun kunya da ya wuce ta ɗauko cikin wani ƙato ta kawo maka cikin gidanka? Shi kake kira wai kar in je in kai maka abun kunya waje?
Daman shaidaniya ka aura ka ajiye a gida ban sani ba. Baba, wani shaidaniyar kake kira da sunan matarka? Daga yau sai yau, ka sa a ranka cewa babu ni babu magana aure a tsakanina da ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi? Kana nufin ba zan iya haihuwa ba kenan? Ba zan kwanta da hankali na ba. Kai mun bayani don girman manzo Allah. Zan haihu ko?
Gaskiya ne ba ki taɓa yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zara ta cuce ni. Zara ta ci amana ta. Zara ta yaudare ni.
Yusuf, me yake faruwa? Faɗa mana abin da yake faruwa.
Ke dala yi min shiru da Allah, ai kin ji an tabbatar da cewa kin tabbatar da cewa ni ina haihuwa. Ke ce da irin mugayen halin da kike je ka aikata a baya yanzu suke tambaye ki. Shi yasa kika samu wannan matsalar. Kin san ni ko ina haihuwa, dan haka dole ni ma ina buƙatar Ubangiji ya ba ni ma nawa haihuwar. Ke kuma da mugun halinki sai ki je ki karata. Ba da Allah. Sadiq, ya na ga sai wani kallo na kake ne?
To ai dole in kalle ka, Yusuf. Gani ne ka taho sai wata fara'a kake yi kamar wanda aka albishiri zai ga gwamnan garin nan yau.
Matuƙar bokaye da 'yan tsubbu suna rayuwa a duniya, ina rayuwa a duniya. Hawayenki ya daina zuba, Zara.
Wallahi Abba, ban sani ba. Kawai ina zaune ta kira ta ce min in zo wai za mu yi magana, shine da na zo take ce min wai ta fasa aure na.
Ta fasa auren ka?
Wallahi ƙarya yake yi. Na shiga hukuna. Ba zan kwantar da hankali na ba wallahi.
To a da lafiya ko?
Wallahi ba da ban lokacin sallah ba. Allah da ba zan tafi ba.
Me yasa? Tabbija. Wa nake ga kamar Yusuf mijin Zara?
Kai! Ina wallahi ba zai yi. Wallahi tallahi ni da gidan Yusuf mutuwa ce kawai za ta raba ni da shi. Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu. Wallahi sai na koma gidan Yusuf.
Ban yi mamakin wayannan kalaman naki ba. Saboda sheɗan ne yake buga miki ganga kike taka rawa. Don haka ki sani ina da labarin ki babi babi.
To ai ban yi mamaki ba dan kin samu labari na, saboda kuwa kina auren babban munafiki.
Wannan dalilin ba zai sa ki fasa auren Yusuf ba. Saboda kawai matarsa ta zo ƙofar gidanku ta miki barazana sai ki ce kin fasa auren Yusuf.
Ni ba zan iya wannan tashin hankalin ba. Shi yasa na zaɓi kawai in kira shi in gaya mai cewa na fasa.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ka amma fa Zara ta cika munafuka mara kirki. Wai duniya ina zaki da mu ne?
Kar bakin ke ƙara cewa ba ni da zuciya. Kar ya ƙara wannan kuskuren.
An faɗa maka Yusuf, an faɗa maka baka da zuciya. Kana da zuciya ne? Ai ka daɗe da yadda zuciyarka kare ya ɗauka.